Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da kawo muku labarai da muke yi game da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana fata za a cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, ƙasashe biyu da suka daɗe suna gaba da juna a siyasance da ma fannin soja. Sai dai Donald Trump ɗin ya yi ƙarin bayani da cewa a wasu lokuta lamari kan kai ga tilasta ƙasashe guda biyu masu gaba da juna gwabza rikici kafin su samu maslaha a tsakaninsu. Inda a ƙarshe bayyana cewa yana fata za a sami yarjejeniya tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, amma fa duniya ya kamata ta sani a wani lokaci sai an ba wa hammata iska kafin a fahimci juna. A don haka akwai buƙatar ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila da suka daɗe suna gaba da juna da kuma yaƙar juna a fannin siyasa da fannin soja, su ma su ba wa hammata iska tsakaninsu kafin su fahimci juna domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninsu. Shi kuwa ɓangaren babban kwamandan IRGC a Iran mai suna Mohsen Razi ya ce ƙasar Pakistan ta ba su tabbacin martani mai ƙarfi idan har ƙasar Isra'ila ta kuskura ta kai musu hari da makamin nukiliya. Sai dai wannan furuci na Mohsen Razin ya janyo cece-kuce a duniya, inda aka fara tsoro da fargabar cewa wannan lamari ka iya jawo yaƙin makamin nukiliya a Gabas ta Tsakiya. Tuni dai ministan tsaron Pakistan mai suna Khawaja Muhammad Asif ya fito ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X cewa makamin nukiliyar ƙasar Pakistan sun tanaje shi ne domin kare kai da kuma ci gaban al'ummarsu, ba don wata manufa ta mamaya ba ko nuna ƙarfi ga makwabtansu ba, saɓanin yadda ƙasar Isra'ila take nunawa da nata ƙarfin. Inda a ƙarshe ministan tsaron Pakistan ya kuma gargaɗi ƙasashen musulmi masu hulɗa da ƙasar Isra'ila da su dakatar da alaƙa da ita, kana kuma ya buƙaci ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi wato OIC da ta kira zaman gaggawa domin tsara matakin haɗin gwiwa da za a ɗauka akan ƙasar ta Isra'ila. A ɓangaren ƙasar Iran ɗin kuwa, tuni take ci gaba da yin gagarumin nasara na zaƙulo jami'an leƙen asirin ƙasar Isra'ila da ke cikin ƙungiyar Mossad, wanda ƙasar Isra'ila ta yi ta yin amfani da su tun farkon fara wannan yaƙi, da suka saje a matsayin ma'aikatan gine-gine suke ta shigo da makamai zuwa cikin ƙasar Iran ɗin, har ma da shigo da motoci kwatankwacin irin salon da ƙasar Ukraine ta yi amfani da shi na shigar da jirage marasa matuƙa a cikin dogayen motoci ta kai hari a ƙasar Rasha. Wanda tuni bayan jami'an tsaron ƙasar Iran ɗin sun yi nasarar zaƙulo ire-iren waɗannan jami'an leƙen asirin na ƙasar Rasha da ke cikin ƙungiyar Mossad, har ma an fara yanke hukuncin kisa ga wasu daga cikinsu.
Zuwa yanzu suna ta kai wa juna hare-hare da rana da safe da yamma har zuwa yammacin yanzu ɗin nan suna ta musaya, suna ta kai wa juna hare-hare, inda Iran ta riƙa aman wato missile akan sansanoni daban-daban na garuruka daban-daban na ƙasar Isra'il, a inda ta zafafa hare-hare a babban birnin Tel Aviv da Haifa da Ramat da West Bank da sauran wurare. Suna ta kai wannan hare-hare, a inda wato abin ya yi barna, waɗannan missile ɗin sun yi barna ba ƙarami ba, a inda ta samu ta kai wa wani gidan Netanyahu, wani gidansa ta kai mai hari duk da ba shi a ciki, amma missile ɗin ya striking ɗin wannan gida a yau ɗin nan. To, ita kuma ƙasar Isra'il tana can, ita ma tana ta kutse da jiragen sama, a inda ta riƙa kai hare-hare ita ma, a inda ta zafafa hare-hare a wurare irin su Tehran, babban birnin Iran, ta zafafa hare irin su Bandar Abbas, a wurare wajen area Natanz, wajen Isfahan da wurare da sauran wurare. Suna ta kai wa juna hare-hare. Kamar da ne muku bidiyo ɗazun na ce wato hare-haren yanzu ya tashi daga ma kai wa sansanonin sojoji ko kuma wuraren sojoji hare, ya koma kaiwa wato critical infrastructure, wato wuraren lantarki, wuraren wutan lantarki, wuraren ruwa, wuraren refinery inda ake matatan mai, wuraren gas da sauransu, a inda ita ƙasar Isra'il ta ƙasar Iran ta kai hare-hare a matatan mai na wato ƙasar Iran, a ƙasar Isra'il ta kai hare-hare a wurin cibiyar lantarki na ƙasar Isra'il, ta kai hare-hare wurare kuma ta ruguza wurare. A ƙasar Isra'il, ina ga tun da aka kafa ta ba ta taɓa ganin irin wannan barna ba, ba ta taɓa ganin irin wannan attack ɗin ba, wannan ruguzo da aka yi mata. Ita ƙasar Iran kusan a ce ta saba, saboda akwai yaƙi da ta yi na shekara 8 da ita da ƙasar Iran, ta fuskanci irin wannan wato yaƙin, a inda a lokacin nan da ita da Saddam Hussein, inda Saddam Hussein ya yaƙi ƙasar Iran har aka kashe mutane kusan Iraniya kusan fiye da 500,000. Yaƙi Wato inda aka yi amfani da chemical weapon akan Iran a lokaci. Sun san irin wannan yaƙi, saboda an hira da wasu ma sun ce su ma ba su taɓa ganin irin wannan batun yaƙin Iran da Iraq. Wato suna wa juna barna. Wato abin da ke faruwa kenan tsakanin wannan ƙasashe biyu, suna ta kai wa juna harare, suna kai wa wurare harare. Wannan ya kai wa cibiyar defense ɗin wannan hari, wannan ya kai wa cibiyar defense ɗin wannan, wannan ya kai wa wajen matatan mai wannan, wannan ya kai wa wannan, ya kai wajen gas ɗin wannan, wannan ya kai wajen. Haka suke ta attacking ɗin juna, suna rugurguza juna. To abin da yake faruwa shine wato ƙasar America da ƙasar Russia sun fara wato tattaunawa ta inda za a kawo ƙarshen wannan, saboda sun ga abin yana nema ya fice gona da iri, saboda wato sun fara wato ruguza kansu sosai sosai, a inda an ga wani abu da ya faru a kwanan nan, a yau ɗin nan, inda shi shugaba Netanyahu na Israel ya umarci a fidda jiragen fasinjojin Iran kakaf da fasinjojin Israel, jiragen fasinjojinta, wato commercial airline, a relocating ɗinsu. Wasu an kai su Cyprus, wasu an kai su Athens. Sannan jirginsa na kansa wanda ake cewa the Wing of Zion, an ɗauke ta an kai ta Athens. To wannan mutane suna tana, amma kuma yana cikin ƙasar Israel ɗin. To ana ganin wato wani daga za a ja kenan a ci gaba da wannan abin, a inda su kuma can Ayatollah ya ba da umarnin a rolling out wasu makamai wanda ba a taba ba. An fara rolling out wato Hajj Kasim da ita aka yi amfani a jiya a ƙasar Isra'il, wanda ta yi barna. Na yi muku bidiyo akan wannan. An cillata ta je defense headquarter a Kiryat, a inda ta yi ta'addi a wurin sosai, a yadda da Isra'il ba ta fito da casualty ba. Ko da ke a modern warfare mutane na ji suna yawan magana akan kisa, kashe nawa aka kashe a wuri kaza. A modern warfare ba maganan number of people, duk wannan is not important. What is important a modern warfare, yaƙin zamani, shine wani barna kai ma abokin gabanka ta ɓangaren jiragen yaƙi, ta ɓangaren kayan yaƙinsa, ta ɓangaren bom bom ɗinsa, ta ɓangaren wato kamfanin da suke kera boma bomansa da kayan yaƙi, ta ɓangaren wutan lantarki, ta ɓangaren matatan mai, ta ɓangaren to su ake. Amma yau don kashe ka kashe mutum 100 ko mutum 1000, baka taɓa wannan wurare ba. A modern warfare ba a amfani da number of casualty da ka kai. Shi za ka ga ba su cika damuwa ba da number of casualty. So ba za ga a Iran bai wuce an kashe mutanen da aka kashe ba su kashe 70 ba. Ita ma a ƙasar Israel so far wanda aka kashe su ma ba su kai 70 ba. To za ga cewa ana concentrating ne akan yadda za ka ruguza abokin gabanka ta ɓangaren soja, ta ɓangaren ƙarfin sojansa, ta ɓangaren wayewa. Shi yasa kuka gani suna kai wa juna hare-hare a wannan wurare, a inda ita Israel da farko ta fara concentrating akan wuraren nukiliya, a inda ta attacking din Natanz area, wanda ake tunanin an samu leakage na guba, amma is contained, gubar daga ciki ne, bata fito waje ba. Sannan ɓangaren Isfahan, ita ma an kai mata attack, na ma wajen nukiliya ne. Akwai Fordo area, ita Israel ta ce bata. Akwai wani abu da ya ɗau hankali, a inda ita Iran ta ce an taɓa ɓangaren Fordo, amma ita Israel ta ce ita kuma bata kai hari nan wurin ba, saboda an observing akwai leakage a wurin, kuma leakage ɗin kamar na radiation ne, saboda bisa ga dukkan alamu akwai nuclear bomb, akwai nuclear weapon a Fordo, a nuclear site akwai nuclear weapon. So kuma an gargaɗi Israel kar ta kai hari wannan wuri, amma yanzu tana denying cewa bata kai ba, amma ita Iran ta ce an taɓa wurin. So akwai yiwuwar cewa Iran already tana da nuclear bomb a wurin, wanda kuma a dokar ƙasa da ƙasa kar ka kai wa nuclear site ɗin ƙasar abokin gabanka attack, wannan an hana shi. To haka dai suke ta striking ɗin juna. Akwai wani gas, cibiyar gas na ƙasar Iran da aka kai mata hari, a inda Iran Abbas Araghchi fito ce to a Israel ta fara crossing red line da ta kai ma wannan cibiyar gas ɗin, saboda shine mafi girma duk duniya, kuma tana supplying ƙasashe daban-daban, zai jawo ƙarancin gas a duniya, wannan attack ɗin da aka kai cibiya na gas na ƙasar Iran. To haka suke ta kai wa junansu attack babu ƙyaƙƙyautawa, wanda yake na ga muku wannan ƙasashe biyu.
Da ƙasar America da ƙasar da Rasha sun fara tattauna yadda za a kawo ƙarshen wani abun. Sun kusan sun gama plan ɗin yadda za a yi, tunda an ga Donald Trump ya fito ya ce yanzu muka gama tattauna da Putin, nan da lokaci kaɗan za a kawo ƙarshen, saboda an ga take-taken da wannan ƙasashe biyu suka fara, sun fara crossing red line. Israel ta fuskanci ruguzau, ta fuskanci attack, sannan ita kuma Iran ta fuskanci attack a wurare key key areas. Wannan abu da yake faruwa kenan, wanda ke aka ci gaba da haka za su ruguza kansu. Wannan haka yake. Sannan wannan relocation ɗin da aka yi na jirage na ƙasar Israel kuma ya dawo ya ce kuma duk waɗannan Israel ya je ya ɓoye, ya tanaji abinci. Haka su ma an ga ƙasar Iran da yake ba su da bunker bunker sosai, an ga suna combating railway station, suna combating wurare, ana umartar mutane su ma su stocking abinci. Za a ci gaba kuma da addu'a, saboda za a shiga next line na attack wanda yake ba zai yi kyau ba. To duk mun sani wannan kasashe biyu duka a Gabas Tsakiya su ne masu ƙarfi. Iran tana ita ce ta 11, ita Israel ita ce ta 12. Suna bin juna a ƙarfin soja. To idan inda suka haɗe dama abin ba zai kyau ba. To a yanzu kuma mun san riga mun san akwai makamai ma da ba a je kansu ba tukuna. Yanzu kawai suna amfani da ita Iran tana amfani da missile tukuna, ba ta je kan manyan missile ɗinta ba. Haka ita Israel tana amfani da jirage F-16, F-15, F-35 tukuna kafin su zo kan missile ɗinsu. Kowanne yana da wani missile, masifaffun missile. Iran tana da Khorramshahr missile. Khorramshahr ba ta taɓa amfani da shi ba, yana da tsada, ba ta da su da yawa, yana da multiple warhead. Yadda kuka san Oreshnik wanda Rasha ta yi ta jefa wa Dnipro, ta tashi Dnipro, Khorramshahr haka yake, yana da ƙarfin bala'i. Guda ɗaya ake cillo shi amma yana fasa kai. In ya fasa kai zai rabu gida. Guda ɗaya zaka cillo amma zai rabu gidaje, ya je ta ta'adi. Ita kuma Israel tana da Jericho, Jericho 3, Khorramshahr 4, Jericho 4. Ita kuma Jericho ICBM ne, intercontinental ballistic missile. Sannan kowannensu yana da nuclear. Idan aka tafi wannan level din suka detonate ma kansu nuclear, za su tashi wurin gaba ɗaya, duk za su tashi kansu duka.